Alhamdulillahi, wani abu ne da ya faru wanda wannan abu ya baƙanta wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rai. Ba za a ce ba a taɓa ba, amma wannan yana daga cikin mafi girman inda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka ga ɓacin ransa a bayyane. Me ya faru? Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi baƙo ne, wani hakimi ya zo gidan shi. Ya zo da alfarma tai, ya cire takalminsa bisa girmamawa domin ya shiga falon marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi su gaisa su gana. Bayan sun kammala, sai wannan hakimi ya fito domin ya koma zuwa ga inda ya fito. Fitowarsa ke da wuya, sai aka duba sai ba a ga takalmin wannan hakimi ba. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai ji daɗi ba. A ce ya za a yi mutum ya kawo masa baƙunci, kuma babban mutum mai alfarma, daidai lokacin da zai wuce a ce an ɗauke mai takalmi kuma a gidansa. Malam bai ji daɗi ba. Haka malam ya shiga gidansa, ya je ɗauko takalminsa, ya ba wannan hakimi, ya ce ya sa domin ya tafi. Malam an aji wannan, wata rana kuma ana nan ana wannan zamanin Shagari ne abin ya faru. Ana nan ana nan, wata rana haka kuma aka yi wani baƙon babban mutum ya zo domin ya girmama malam, ya gaishe shi, ya sadar da zumunta, ya nemi albarka cikin rahama Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shi ma wannan mutum shi ma aka ƙara ɗauki takalminsa, wanda ana magana takalmin a irin duniyar wannan lokaci ma ya kai 50,000. In a yanzu ne to nawa kenan wannan takalmin? Shi ma wannan babban mutum bayan an gama ganawa tsakanin shi Abubakar Mahmud Gumi, sai kawai aka zo zai wuce a raka shi, sai aka ga babu takalmi. Nan ma ran malam ya ɓaci, ya zai yi baƙo mai mutunci kuma wa'innan waɗanda ke tare a ce kuma an samu wannan matsala. Ana nan ana akwai wasu daga cikinsu har da ladanin masallacin Ɗan Fodiyo nan Malam Muhammad Awwal yana wurin, ya ce sai suka ga wani baubawa ne, ashe shi ne wanda ya zo ya ɗauki wannan takalmi ya tafi. Suka bi shi, suka bi shi har kusan zuwa Abakwa, sun gan shi yana rungume da wani abu. Sai suka ce, ba Allah zo, me a nan naka? Sai ya kama inda inda, su ce mu buɗe mu gani. Ana buɗe sai ga takalmin wannan babban mutumin. Sai aka taho da shi, aka je aka sanar da malam, to wanda yake ɗaukar takalmin nan ka gan shi, shi ne ya ɗauke su. Malam saboda ɓacin rai, akwai wani mai sai da abu kamar ko nama ne haka, da yake malam alƙali ne, sai ya nufin ya zartar mai da hukunci, domin abin da ya sata ya fi rubu dinar, ya fi haddin da in ka sace shi za a yanke maka hannu. Malam ya ce a bashi wuƙa ya yanke, ya yi mai haddi, ya yanke mai hannu, domin dan me yasa zai yi wannan zalunci. Nan ne malam aka ga ya riƙe wuƙa yana ƙoƙarin son ya yanka hannun wannan wanda ya wannan son zuciya zuba mai da mutunci ga bakinsa. Wani yana daga cikin abu wanda za a ce an ga hushin malam a zahiri. Tare da fatar ba mamaki wannan ƙissa ta amfanar ta ilmantar. Assalamu alaika ya Rasulallah.